بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما ما يتعلق بالجوارح من الأعمال.
Amma abin da ya rataya da gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama na daga ayyuka.
ولا يخرج من جملتها القول باللسان فيما عدا الخبر الذي وقع فيه الكلام.
To magana ce akan yanzu aikin shugaba. Aikin annabi gaskiya ne, aikin annabi sawaba ne. Duk abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aikata, to wannan yardajjen abu ne a gun Allah. Ai ba ma ya aikata ba, kana jin dai abin da aka faɗa akan abin da ya shafi sunna ta annabi, cewa wato idan ya aikata abu ko kuma ya yi umarni a yi abin, ko kuma a gabansa aka yi abin bai gyara ba, kurin ya shiru, to yanzu har a fada Allah an yarda da abin nan. A nan takaririn nan akwai magana mai ƙarfi. Ka duba yawan bil'adaman da suke kewaye da shugaba, ka duba yawan sahabban da suke tare da annabi. To in dai ka aikata abu a wannan lokacin, in ka je ma shiru bai ma magana ba, to Allah ya yarda da abu. In Allah bai yarda da shi ba, billahi ko a ina ka aikata shi sai ya ma magana. Wannan daga nan ne aka samu a sunnarsa idan kurin sai ya ce a ce as-salatu jami'a, a zo a yi taro, za a yi taro. Yake nan kawai sai ya hau mumbari, sai ka je na cewa ma balu aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza wa kaza. Me yasa waɗansu mutane suke yin kaza, suke yin kaza? Domin a lokacin halifanci ne maɗaukaki. Sai in dai kaga kaya abu a lokacin nan, ko a gida ko a kasuwa ko a halar annabi ko a masallaci, ka ji ba a yi ma magana ba, to Allah ya yarda. Amma wallahi ko a uwar ɗakin ka ka aikata abin nan, kana zuwa za ka ji ya ce za a hau mumbari, ce me yasa mutane suke yin kaza? Suka zo sai su ji bayanin abin harafi ma, to sai su ware, in su biyar ne sai su ware su dawo su huɗu. Sai muna ganin fa wane munafiki ne, shi yake zuwa yake gaya ma shugaba, an za mu yi abinmu mu daina yi da shi, ka lura da wani. Don hudun nan suka yi, sai su ji bayanin shugaba ya faɗe shi yadda yake, sai su kuma lalubawa su ga wane ne munafikin. To shine wani ya ce da su, wallahi duk wanda kuke faɗa ɗin nan ba munafiki ko ɗaya ciki, ba mai zuwa ya gaya wa shugaba. Kun ga duwatsun nan, shi a nasa karatun kenan. Kun ga waɗannan duwatsun da waɗannan bangwayen nan da sauransu, ko wani bai gaya masa ba, su za su gaya mana. Wannan karatun na kuma koma baya ne mana. Ai ko a zuciyarku kuka yi magana, wallahi sai ya sani, sai ya sani. Ha ya ba da labarin Ka'abu dan Maliku. Ka'abu dan Maliku ba a zuciyarsa ya dinga cewa mutum 30,000 ina za a gane da ni ko ba ni? Ai ba komai, tunda an tafi wajen mutum 30,000 an tafi Tabuka, dan ni kadai ban je ba ma, ta ina ma zai gano ni ma bana nan? Ba ana sauka a filin Tabuka ba ice ma fa'ala Ka'abu ibn Malik. Sai ragowar mutum ɗaya, ina Ka'abu dan Maliku yake? Manzo Allah akwai nisa. Sai sallamawa, sai kaiwa kofarsa ta hanyar tsarki. Ka dinga yawan salati, ka dinga yawan hidima, kuma hudurinsa i zauna a zuciyarka, ka dinga jin sa daima.
Dan jin nasa ya hana ka labarin waɗansu, ya hana ka giba, ya hana ka jin kanka, ya hana ka duk wata ɗabi'a mummuna. To aikinsa, aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya ike? To shine zazar da muka shigo yanzu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to hatta magana da harshe ma, ita ma fa tana ciki, domin harshensa ai gaba ce daga jikinsa. To ya ce cikin abin da yawananci labari wanda
سند الجمهور في ذلك الإجماع الذي ذكرناه.
Wato majinginar malamai a cikin wancanan ka shine ijma'i wanda muka ambace shi.
هو مذهب القاضي أبي بكر.
Shine matafiyar alƙali Abubakarin Albaƙillani.
ومنعها غيره بدليل الأقل مع الإجماع.
Wasu daga cikin malamai suka ce ba zai yiwu annabawa su aikata alfasha ko babban zunubi ba ta dalilin hankali tare da kuma ijma'in.
وهو قول الكافة.
Shine faɗin baki ɗayan malamai.
واختاره الأستاذ أبو إسحاق.
Kuma sannan wannan magana Abu Ishaq al-Isfira'ini ya ce shi ma ya zaɓi wannan magana.
وكذلك لا خلاف أنهم معصومون من كتمان الرسالة.
Haka nan kuma cewa babu saɓani su annabawa ma'asumai ne, ba su da laifi, ma'asumai ne, Allah ya kare su min kitimanin risala, wajen ɓoye aike. Aiken akwai zafi za su faɗa, da sanyi za su faɗa, duk abin da Allah ya ce ya yi sai ya yi, in dai annabin Allah ne. Yanzu ka auna maganan nan da Allah ya ce da Annabi Musa, khuzha wala takhaf, je ka kama macijin nan, kar ka ji tsoro. Malam, in ban da mukamin annabta ya zaka dimfari maciji? Izinin Allah ne ya ce juya ka kama shi, ka danke shi. Haka ya kama shi. To haka shugaba alaihi salatu wassalam, duk abin da Allah ya ce ya faɗa sai da ya faɗa. Duk abin da Allah bai ce ya faɗa ba bai faɗa ba. Nana Aisha tana cewa idan da shugaba sallallahu alaihi wasallama zai ɓoye wata magana, zai ɓoye wata magana saboda jin nauyin ta kar ya faɗe ta abin ya zama surutu, kuma gashi umarnin Allah ne. Ta ce tun da kuka ji ya ce falan ma qaza zaidun min hawa daran zawwajnaka ha, Nana Aisha ta ce tun da ya faɗi wannan ayar to manzo Allah bai rage komai ba. Inda zai rage wani abu to wannan ayar zai rage, ya kasa faɗa. Sa Zaidu ya auri Saida Zainab, ce ita ce matarka. Saboda haka zama ya ƙi daɗi. In ya zo manzon Allah ya ce amsik alaika zaujak, ka riƙe matarka da alheri, ka ji tsoron Allah, ka kula da lamarin matan nan taka. Ran nan yana zuwa ice ya Rasulallah, zaman nan ba zai yiwu ba, na sake ta, na sake ta. Ka sake ta? Yace na sake ta. Malam ba sai ga wahayi daga fada Allah ba. Allah ma qaza zaidun min hawa daran. To tunda Zaidu ya sake ta yanzu zawwajnaka ha. Allah ya ce na gama taro a nan, duk sha'anin bikin ma an yi a nan, ta tashi daga ɗakinta ta komo ɗakinka. Wannan sai shugaba malam, sai da'iratul idlaq wacce take hautsina kwakwalwar bayi malam, makama ta gagara kamawa in ba a samu haske ba. Allah ya ce ba sai an yi taro ba, ba sai an zo an wani an ɗaura aure ba, ba wani maganar zawwajtuhu iyaha ala fara'id, shi fara Allahun ne da kansa ya ce na ɗaura auren ma. Na malam, Ce ai na ɗaura auren, an gama komai. Ta tashi daga can gidan Zaidu ta dawo ɗakin, yanzu ta zama ummul muminina. Magana ta ƙare. Nana Aisha ta ce da shugaba zai rage wani abu, wannan ayar ba zai faɗe ta ba. Ta ce to tun da kuka ji ya faɗi wannan aya, to ku tabbatar babu abin da Allah ya ce ya faɗa ya kasa faɗa, babu. Babu. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. To ba ɓoye aike, ba ɓoyewa. Sannan sai kaga wannan ɓangaren aure ne aiko? To shikenan. To sai ɓangaren fargaba da tashin hankali, ita ce qul ya ayyuhal kafiru. Ta wannan ita ma tun da ka ji shugaba ya faɗi kuliya, to ka kaddara babu wani abu na tsoro da zai sa annabi ya rage wata kalma bai faɗa ba. A lokacin da ake sahabbai ba sa iya fitowa, in ka sake ka fito ka yi taranka, ba a iya yin komai, ba sa iyawa. Wahala ce ga ta nan ta bala'i ba iyaka. A daidai wannan tafashashen ruwan zafin na wannan lokacin, Ubangiji ya ce da Sayyidul Wujudi, ga umarni zan baka, ka tashi ka je kulab ɗin kafuran nan, kulab ɗin mushrikan nan, suna tsaka da kashe sahabbanka da mutanenka. Ka gaya musu ka ce ya ayyuhal kafiruna. Ka gaya musu qul ya ayyuhal kafiruna, ai gashi ga su ne ko? Ce la a'budu ma ta'buduna. Ina ƙara jaddada muku ba ran da zan bautawa abin da kuke bautawa, babu wannan lokaci. Wala antum abiduna ma abudu. Kuma daga yau an yi stam kuma a zuciyarku, komai kiran da zan muku ba za ku ansa ba. Halaka ce ga ta nan, wuta ce a gabanku. Wala ana abidu ma abattu, har abada ba ni ba bauta abin da kuke bautawa. Wala antum abiduna ma abudu. Ku bauta wa Allah, Allah ya ce a gaya muku yau an rufe wannan ƙofa a gurinku, ba za ku bauta min ba. To ita ma wannan tun da ya faɗi wannan, to babu wani abu da ya taɓa zai ba shi tsoro kuma ya kasa faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. To ba sa ɓoye aiki, to daga kansa limamin tafiya, to haka abin ya jage za duk wanda yake cikin cycle ɗin da'irar annabta, to shi ma haka ne. Annabin Allah, Allah ya ce ya faɗi kaza ya kasa faɗa, a ba dama, ba dama, ba zai yiwu ba. Ai daga nan ne ma Allah ya buɗe abun, hatta magadansu da ake cewa al'anbiya, al'ulama warasatul anbiya, to wannan wurasa su ma duk sun same ta. Malami na Allah baya jin tsoron faɗar gaskiya ko a gaban waye, baya jin tsoro. Wanda ba na Allah ba ne, ba rabbani ba ne, sai a dinga yin siyasa da shi. Abinda gwamnati take so ya faɗa ya faɗa, wanda gwamnati ba ta so ya faɗa ba zai faɗa ba. Amma shi rabbani zai faɗi gaskiya ko da daɗi ko ba daɗin. Wurasa ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama da duk ƴan uwansa annabawa baki ɗaya, to ba sa ɓoye aiki. Abinda Allah ya ce su faɗa shi za su faɗa, wanda bai ce su faɗa ba su faɗa ba. To
والتقصير في التبليغ.
Da takaitawa a cikin aiki, a cikin isar da saƙo. Idan an ce ya isar da saƙo lamba 50, ya kasa isar da lamba 30 ko 20, ba dama. Sayyidul wujudi yadda Allah ya ce ya isar, to idan lamba 100 Allah yake so, to lamba 100 yake yi. Idan lamba miliyan Allah yake so, lamba miliyan ɗin yake yi, baya rage ko ɗaya. Duk abin da Allah ya ce ya yi haka, to baya takaitawa daidai da ƙwayar zarra. Kusa kaji Allah yana ce masa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina, ya ce ala siratal mustaqim, kai ne akan asiratul mustaqim, yadda nake so haka kake yi. Yanzu kai ka ce sallar da kake yi yadda Allah ya faɗa haka kake yi? Sai kai ka ce kuma Ubangiji ka karɓa don falalarka.
Amma shi shugaba alaihi salatu wassalam, yadda Allah ya ɗora masa haka ya ɗauka, yadda ice isauke haka isauke. Taɓa saɓa wa Allah ba, masumi ne sallallahu alaihi wasallam. To annan alƙali Iyal akwai dalilin da isa ya ɗora wannan ƙa'ida, ya ɗora mana wannan ƙa'ida saboda saɓanai saɓanai na malamai da za a yi ta faɗa yanzu nan gaba.
نعم. لأن كل ذلك يقتري الإسمة منه المعجزة.
Domin mu'jiza a cikin dukkan wannan tana ainihin wato tana hukunta ma'asumanci. Ai mu'jiza ce, su annabawa da mu'jiza suke zuwa. Mu'jiza, annabi duk wanda zai zo ikira bayi zuwa ga Allah, Allah ya ce ka kira su su taho, ka kawo su halara su samu tsarki. Ruhi yadda aka halicce shi mai tsarki ne tas ike kamar gwal. To ku aikinku ku annabawa ku sa ruhi ya koma wannan siffar tasa. Amma ita duniya da shedan aikinsu su cakuɗa ruhi, su cakuɗa shi, su lalata shi, ya yi tsatsa ya lalace, a koma banda bautawa jikin ba abin da ake yi. Su ku annabawa aikin da suke yi ba ta jikin suke yi ba, ruhin ake so itas i haske i koma tsarkinsa kamar yadda Allah ya halicce shi a farko. To aikin su kenan. To saboda haka sai Allah ya ba su mu'jiza, dan ya san dan adam ina da wuyar sha'ani mala, dan adam ina da bala'i, ba a dan adam baya yadda, samun yadda dan adam akwai wahala. To shi yasa Allah yake hada su da mu'jiza. Yanzu ka duba mu'jizozin da Kamilu Zati yayi a duniya, amma har yayi wafati akwai wanda ba su imani ba, ba su imani ba. Mala kafirai ne aka dinga bugawa da su, wasu kuma su suka ga ba yadda za a yi din, suna cikin kafircin sai suka ce mu su shiga da siffar munafunci. Munafukai ne. Allah ya gaya wa shugaba ya ce suna nan a cikin sun lulluɓa da cewa su masoyanka ne, amma munafukai ne, lalatattu ne, ‘yan wuta ne kuma gaba ɗayansu. To mu'ujiza tana hukunta musu masumanci cikin wannan, ba za su taɓa aikata wani abu wanda yake ba shi da kyau ba.
مع الإجماع على ذلك من الكافة.
Tare da ijma'i a bisa wancananka daga dukkanin malamai.
والجمهور قائل بأنهم معصومون من ذلك من قبل الله.
Mafi yawan malamai suna cewa su annabawa ma'asumai ne daga wancananka, ma'ana su yi sabo ko su aikata wani abu ba mai kyau ba, suna yin haka ne daga Allah ne, Allah ne yake musu madadi da runduna ta haske, to sai zama ba za su yi sabon ba.
معتصمون باختيارهم وكسبهم.
Amma suna riƙe da ikhtiyarinsu. Dama ce Allah yadda Allah ya ba wa kowane ɗan adam dama, zai iya yin abu mara kyau, zai iya yin abu mai kyau. Wannan ikhtiyari ne. Yanzu kaga zaka iya sadar da zumunta, zaka iya lalata zumuntar, zaka iya yin gaskiya a cikin ciniki, zaka iya yin ha'inci a cikin ciniki. Kaga ikhtiyari ne Allah ya baka, ka zaɓi wacce ya kamata ka bi, amma dai ga hanya mai kyau, ga hanya mara kyau, ta hanyar aikinka da kuma zaɓinka, duk wannan Allah ya bawa annabawa wannan damar su ma, ga wannan ga wannan, hanya mai kyau ga mara kyau. Amma su saboda Ubangiji ya ƙarfafe su da wani sirri daga Allah, to wannan ba za su bi hanya mummunar ba, sai su bi hanya kyakkyawar, kullum ita za su bi, sun fi ƙarfin nafsu. Isa Shehu ya ce zamanin annabta, zamanin sayyidul wujudi, nafsu ta mutu ma gaba ɗaya, ba ta motsi, nafsu ba ta motsi. A saboda gashi yana tsaye ai a lokacin. A ce dai Sayyidina Ali an zo fagen yaki, ga kafiri ya gallabi musulmi malam, imamu ya kama shi, ya zara wuka zai gama da shi, sai aka ga ya sake shi, ya tashi ya koma cikin mutanensa.
Musulmai suka yi kwafa, ya haka? An samu dama za ka kashe shi mu huta da bala'in mutumin nan, kuma ka sake shi. Ya ce sanda muke yaƙin ne nake saboda Allah kawai nake bugawa da shi, amma duk da zan kashe shi sai tofa min yawo a fuska, sai na ji haushi, haushi ya turtsike min zuciya. To in na kashe shi ina tsoron kashe shi ba dan Allah ba. Bisa sai na ƙyale shi saboda haushin da iban ya fesa min yawo a fuska. To shugaba ina nan malam, nafsu ta yi tasiri a lokacin. Ko yau ɗin nan ka samu ijtima'i da annabi, wallahi ba za nafsun ka ta mutu, ta taron kwafa, ta halaka. Amma nafsu za ta dinga shirya ma abubuwa iri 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 iri. To saboda haka su annabawa ba wai cewa za su iya bin wata hanyar wacce ba wannan ba, amma Allah bai ba su damar su bi wannan ba. Ya karfafe su da haske ta hanyar ikhtiyarinsu, suna bin hanya kyakkyawa ne da'iman wa abada.
إلا حسينا النجار.
To sai wani mutum da ake, wani malami da ake ce masa Husainu ko Hassan An-Najjar.
فإنه قال لا قدرة لهم على المعاصي أصلا.
Shi a gurinsa cewa su annabawa sam Allah ma bai ba su ikon yin sabo ba. To shine inda ya sabawa jamhur na malamai, ya saba wa ahlus sunnati. Su ahlus sunnati ya abin da suka faɗa ba shi cewa ko annabi yayi ƙoƙarin ya faɗa abin da ba daidai ba, ba zai iya ba, saboda sam ba a shirya shi akan ya faɗi ba daidai ba. Aka ce to wannan magana ka ce kai Husaini An-Najjar, suna da ikhtiyari, suna da kasabinsu. Kai ku a gurinka ka ce sam Allah bai halicce su ma da za su iya aikata wani sabo ba. To aka ce wannan magana ba haka take ba.
وأما الصغائر
To amma ƙananan zunubai,
فجوزها جماعة من السلف وغيرهم على الأنبياء.
Wasu daga cikin magabata sai suka ce ta iya yiwuwa ƙananan zunubai annabawa su yi su aikata zunubai ƙanana.
وهو مذهب أبي جعفر الطبري وغيره من الفقهاء والمحدثين والمتكلمين.
Wannan ita ce mazhabu Abu Ja'far at-Tabari da waɗansunsu daga fuqaha da malaman hadisi da malaman tauhidi.
وسنورد بعد هذا ما احتجوا به.
To nan gaba za mu kawo abin da suka kafa hujja da shi.
وذهبت طائفة أخرى إلى الوقف.
Wasu jama'a sai suka tafi zuwa cewa waƙafu za a yi. Eh, waƙafu za a yi. Kakka ce za su yi saga'iru, kakka ce ba za su yi ba. Za su yi ƙananan zunubai, ka yi shiru. Ba za su yi ba, nan ma kakka ce komai. Su tawakkufi suka yi a nan gurin.
وقالوا العقل لا يهيل وقوعها منهم.
Suka ce To hankali dai bai kore afkuwar ƙananan zunubai ga annabawa ba.
ولم يأت في الشرع قاطع بأحد الوجهين.
Kuma a shari'a ta addinin musulunci ba a samu wani nassi ƙadi'i wanda yanke fuska ɗaya ba cewa kawai annabawa ba za su yi ƙananan zunubai ba ko kawai za su yi ƙananan zunubai, ba a samu wannan ba.
وذهبت طائفة أخرى من المحققين.
Yasa a irin wannan gurin ne zaka ji Shehu Ahmadu Tijjani sai ka ji ya ce wa fi bisadil haqiqati, amma a shimfiɗa ta ilimin haƙiƙa, ta ilimin tabbatar da magana, sai i faɗa ce an gano kaza, an gano kaza. Ta irin wannan ne kaga hatta su masu yabansa yayin da aka faɗa cewa mai ishirini a kaje na cewa falala mamman ya uza ilaihi wala zam, ba a dangana wa manzo Allah ƙaramin zunubi ko babba, shi sai an bi shi ma za a fita daga zunubi gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.
وذهبت طائفة أخرى من المحققين من الفقهاء والمتكلمين.
Waɗansu daga jama'a, wasu jama'ar daga muhaƙiƙai, daga malaman fiƙihu da malaman tauhidi, Sai suka tafi zuwa cewa
إلى عصمتهم من الصغائر كعصمتهم من الكبائر.
Suka ce annabawa fa ma'asumai ne, ba za su yi ƙaramin zunubi ba, kuma ba za su yi babban zunubi ba.
قالوا لاختلاف الناس في الصغائر وتعيينها من الكبائر.
Suka ce Saboda saɓanin malamai a cikin ƙananan zunubai, me ƙaramin zunubi, me babban kuma zunubi. To kaga dai Ibnu Ata'illahi ya gama magana, ya ce wai yanzu a zaɓen Ubangiji, tunda Ibnu Abbasin shi ya fara faɗa haka, ya ce ta ya za a ce a cikin zunubi akwai ƙarami akwai babba? Shi Ibnu Ata'illahi cewa ai la sagirata, la sagirata ko la kabirata idza wajahaka fadluhu, wa la sagirata idza qabalaka adluhu. Haka ya faɗa. Yace kai yanzu ka so mu cewa ga ƙaramin zunubi ka je gaban Allah, ai na sani wannan babban zunubi ne wannan ƙaramin zunubi ne. Yace idan falalarsa ta turka kuka, falala Allah ta dumfaro ka, ina wani babban zunubi? Ba wani babban zunubi. Sai ya ce duk na yafe ma. Ce wala sagirata, kuma babu ƙaramin zunubi idza qabalaka adluhu, yayin da adalcin Allah ya ce adalci zan ma. Yi adalci, to amma ƙaramin zunubi ne, to ƙaramin zunubin shi zai jefa mutum wuta. Yana ji yana gani. To da haka ba zunubin ake kallo ba, wa aka saba wa din shine abin kallo.
وإشكال ذلك
Da kuma rikicin wancananka.
وقول ابن عباس وغيره
Da faɗin Sayyidina Abdullahi dan Abbasin da waninsa.
إن كل ما أسي الله به فهو كبيرة.
Da abin da aka saba wa Allah da shi babban zunubi ne. Kome in dai Allah ka sabawa, Ibn Abbas ya ce wannan babban abu ne, babban zunubi ne.
وأنه إنما سمي منها الصغير بالإضافة إلى ما هو أكبر منه.
Ana cewa ƙaramin zunubi ne dangane da raba shi zuwa abin da ya fi shi girma.
ومخالفة الباري في أي أمر كان يجب كونه كبيرة.
Kaga saba wa mahalicci ko a cikin kowane lamari da i wajaba, to ya kasance wannan babban zunubi ne.
قال القاضي أبو محمد عبد الوهاب.
Alƙali Abu Muhammadin Abdul Wahhab ya ce
لا يمكن أن يقال إن في معاصي الله صغيرة.
Ba a cewa a cikin saɓon Ubangiji akwai ƙarami.
إلا على معنى أنها تغتفر باجتناب الكبائر.
Sai dai a bisa ma'anar cewa yanzu nan karatun malanta ne nan gurin alƙali Iyale ke yi. Nan wajen malanta ce zallata ake fito da ulumu da abubuwa irin na yaren malamai wanda suka kai matuƙa a cikin bambancewa tsakanin wannan da wannan. Amma a janabin shugaba da'iratun nubuwa, ga kuma magana ake akan sayyidul wujudi, akwai magana wani zunubi? Eh? Ai magana zunubi in ta zo gaban annabi babu ita malam. Ah, yanzu ba Allah ne ce walau annahum izzalamu anfusahum, ba cewa ja'uka ba, ina za a wanke zunubi? Gurin annabi Muhammad. Ai su ba a gurin su ba a magana wani zunubi. Sahabi ya zo ya ce na samu haddi, asabtu haddan, haddi ne ya kama ni ya rasulullah. Haddi ko ka san babban zunubi akai ko? Ko? Babban zunubi ne. Ce to ka zo ka tsayan min da haddi, saboda ƙarfin zuciyarsa a lokacin. Tsayan min da haddi ya Rasulallah. Sai to samu gu ka je ka zauna tukunna. Ya koma ya je ya zauna. Ina ta jiran shugaba ya kira shi. Malam sai ga lokacin sallah yayi, aka tada sallah, aka yi sallah, aka idar, ya zo gaban shugaba. Ni ne mai zunubin nan da na ce kai min haddi ya Rasulallah. Ki ba ɗazu ka gaya mun ba? Yake ƙwarai. Ba ka zauna mun yi sallah da kai ba? Ba kai sallah a bayana ba? Ki a da ni aka yi sallah. To kuma har yanzu a cikin zunubin kake?
Tashi ka tafi, an yafe ma. To yanzu ba karatun malanta ba, yanzu wanda yi wannan abun suna za a zo ana wasu sun ce za a yi kaza, wasu sun ce za a yi kaza. Wannan karatun ilimi ne na gwada kaifin ƙwaƙwalwa. Ƙwarai kuwa. Amma sahibu shari'ati sai shiru malam. Sai shiru. Yace tafi an yafe ma.
ولا يكون لها حكم مع ذلك بخلاف الكبائر.
Kuma ba ta da hukunci tare da haka, sabanin manya-manyan zunubai, tunda su ƙananan zunubai kai su wanda hukunci aka ce ai ma, ai ba a faɗa ba. Su kuma manyan zunubai an faɗi hukuncin da za a yi wa mutum. Idan mutum ya yi zina ga hukuncin da za a yi mar, in ya sha giya ga hukuncin da za a yi mar. Azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ai masu bulala 100. Fuqaha'u kuma ai ta yanyanar abin, ai ta faɗar hukunce hukunce gashi nan. Wasariqu wasariqatu faqadu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. To shi ma kaga sata babban zunubi ne, duk ga hukunce hukuncen sa nan. To abin da yasa za a ce wancan ƙananan zunubai ne, su ba a ce in kayi kaza a ƙananan zunubai me hukuncin sa ba.
نعم. بخلاف الكبائر إذا لم يتب منها.
Da sabanin kaba'ira idan mutum bai tuba gabarinsu ba,
فلا يهبطها شيء.
babu abin da zai sarayan masa da wannan.
والمشيئة في العفو عنها إلى الله تعالى.
Ganin dama cikin yin afuwa kanta sai dai Ubangiji, in ya so i gafarta wa mutum, in ya so i kama mutum da ita.
هو قول القاري أبي بكر.
Wannan shine faɗin alkali Abubakarin Albaƙillani
وجماعة أئمة الأشعرية.
Da jama'an nan ta shugabanni na mazhab, na wato mazhabin ash'ariya na fikihu, na tauhidi kai.
وكثير من أئمة الفقهاء.
Da kuma da yawa daga shugabannin fikihu.
وقال بعض أئمتنا.
Amma shashin shugabanninmu sun ce
ولا يجب على القولين
bai wajaba ba a dukkan zantukan guda biyu
أن يختلف أنهم معصومون عن تكرار الصغائر وكثرتها.
A ce a yi saɓani a kan cewa su annabawa ma'asumai ne ga barin maimaita zunubi ko yawaita ta, to ɗayan ma ba za su yi ba. Shi ne maganar gaskiya.
إذ يلحقها ذلك بالكبائر.
Domin idan an ce zai yiwu annabawa su yi ƙananan zunubai, to kuma su dinga maimaitawa, su dinga maimaitawa, zai sa ya zama kuma babban zunubi.
ولا في صغيرة أدت إلى إزالة الحشمة.
Sannan kuma ba zai yiwu ga annabawa su yi ƙananan zunubai waɗanda za su bayu zuwa gusar da mutunci ba.
وأسقطت المروءة.
Su faɗar da mutuncin mutum.
وأوجبت الإزراء والخساسة.
Su wajabta izra'a, wulaƙantarwa ko kuma ƙasƙantar da lamarinsu, su annabawa ba za su yi wannan ba. Bayan Allah ma ba sa yin haka.
فهذا أيضا مما يقسم عنه الأنبياء إجماعا.
To kaga wannan yana daga abin da ake kiyaye annabawa baki ɗayansu bisa ga ijma'i.
لأن مثل هذا يهد منصب المتسم به.
Domin misalin irin wannan yana faɗar da matsayin wanda isuffanta da shi, a ce mutum ya dinga aikata abubuwa waɗanda ba su dace ba. To manyan malamai ma ba za su yi haka ba, ballantana annabawa salihai.
ويزري بصاحبه وينفر القلوب عنه.
Zai wulaƙantar da ma'abocinsa, zai sa zukata su dinga korewa ga barinsa.
والأنبياء منزهون عن ذلك.
Su ku annabawa ababen tsarkakewa ne ga barin wancananka.
بل يلحق بهذا ما كان من قبيل المباح فأدى إلى مثله.
To kaga bari ma ba ma ƙaramin zunubi ba, abin da yake mubahi ma zai bayu zuwa faɗar da mutunci da wato samun ƙasƙanci, ko shi ma ba za su yi ba. Abin da yake dai mubahi, In ka yi shi ba zunubi ba lada. To ko shi ma annabawa za a riskar da cewa in dai zai faɗar da mutunci ba za su yi shi ba. Ai su akan martaba maɗaukakiya su.
لخروجه بما أدى إليه عن اسم المباح إلى الحظر.
Saboda fitarsa daga abin da zai bayu zuwa gare shi na faɗuwan mutunci da wulaƙantar da ma'abocinsa, a ce har ya kai zuwa haddin ma haramun, to ba za su yi ba. Shi yasa kaga sayyidul wujudi Allah ya yi shi daban mala. Yanzu wannan abubuwa da ake karantawa, ka tsaya kai tunaninsu, wala tafiya sai da Allah ya bashi tasa ta daban, ba ta kama da ta kowa ba. Domin ta yi kalar tafiya irin ta dogwayen mutane ba ta ƙayatar da kai, to ba a bawa shugaba irin ta ba. Kalar tafiya irin ta gajerun mutane wani zai je ba ta da kyau, ba a bawa shugaba irin ta ba. Shi tasa shi kadai ke yin ta. Ya ce ka annama yanhaddu min sababin. Na faɗa cewa wani, na karanta a wani littafi, wani almajirin Shu Abdulaziz Dabbag ya tambaye shi, ya sayyidi, a rayuwar shugaba an ce ka annama yanhaddu min sababin, kai ka ce daga tudu yake gangarowa. Ice ni na gwaggwada wannan tafiyan, na ga duk ban gane yadda take ba wallahi. To ita kuma ba irin abin nan ba ne na irin na a karatu da za a ce in an biya maka theory din to a je a practical. Kama a ce giwa a karanta ma a aji, ga wata dabba ce mai tsawo kaza kaza kaza. To sai a tashi a tafi gidan zu a ce to kaga giwan nan. Ba shi kenan ba, in an zana ma ita a takarda, to sai a fito fili a nuna ma ita, to ka ganta nan? Eh, na ganta. Jirgin sama ana nuna ma abu ne da yake tashi sama, ana karanta ma, sai a ɗauke ka kuma a je a nuna ma ga yadda take. To shugaba ne ya fita daga wannan ƙa'ida, ba wannan maganar a ce gashi ai mu idan ma muna tafiya da shi, sai ya ce ni ba kaman gangarowa daga dutse ba ne. Ya ce ka annamal ardu tuduwa lahu, idan muna tafiya da shi ba wai kaman gangarowa yake ba, a kaman shi a tsaye yake, ƙasa ce take wucewa ta gudu ta ƙasarsa. Yace haka muke tafiya da shugaba. Ce ba za ka taba ganin kamala mai kyau ba irin idan tafiya ta ɗau zafi a gurin shugaba mana. Yace mi ta gudu, mi ta gudu, mi ta saba riga muna bin sama. Yace shi ku ba za ka taba ganin kamala ba irin wannan lokacin. To shi yasa shi shugaba alaihi salatu wassalam, duk wannan karatun iya namu ne malam. Mu ne za mu ta kokawa da wannan karatu, amma shi shugaba a saman sama yake alaihi salatu wassalam. Ya ce zai bayu zuwa wani kaza, shi da yayi abu to wannan abin ya zama shine mafi ɗaukaka sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa yin abin da yake mara kyau ba, bai taɓa yin abin da yake za a ce wannan abin bai ƙayatar ba, shi komai nasa ƙayatarwa yake alaihi salatu wassalam.
وقد ذهب بعضهم إلى عصمتهم من مواقعة المكروه قصدا.
Sannan kuma shashin malamai suka ce ai sun tafi akan cewa su annabawa wato ababen kiyayewa ne da su afka kan abin da yake makaruhi, makaruhi ba abin da ba a so mutum yayi. To su ma hatta makaruhin ma suka ce an kiyaye su, Allah ya kiyaye su ba su aikata wannan
قصدا.
Da nufinsu.
وقد استدل بعض الأئمة على عصمتهم من الصغائر بالمسير إلى امتثال أفعالهم.
To waɗansu daga cikin malamai sai suka kafa hujja da cewa ai aikin annabawa ma'asumai ne, ba za su aikata saga'ira ba. Me yasa ba za su aikata ƙaramin zunubi ba? Saboda idan an ɗauka ai Allah yana cewa ne ai koyi da su. To Allah ya sa kuma su yi zunubi kuma ya ce ai koyi da su a haka, kaga ba zai yiwu ba. Suka ce kun aka dubi wannan ma an san cewa annabawa ba za su yi wannan ba.
واتباع آثارهم وسيرهم مطلقا.
Da kuma bin guraben nan nasu da ainihin ayyukansu da tadodinsu mutlaƙan, Bisa idlaki, ba tare da maganar wannan abin bauta ne mu kwaikwayi annabawa, wannan kuma abin al'adar ransu ne mu ƙyale su kar mu bi su a nan. Mutlaqan za a bi su. Yanzu sahabbai ba mutlaqan din suke bin manzon Allah ba? Zaka ce to sai ta abin da ya shafi ibada zan kwaikwayi annabi. Haka sahabbai suke yi? A ina ruwansu? Ana zaune kurin ana cikin sallah ya suka ga ya zara takalmi daga kafarsa. Ai kowa ya dinga wurgi da takalminsa. Saboda me? Ka san hikima cire takalmi? Ba ruwana, ni annabi na ga ya cire nasa. Yanzu kamar yanzu ne, ai duk zaka ji an ce dama irin wannan karatun namu ne na nan gurin. Yanzu ka je kana tambayar sa, ka san mustahabban alola kai sai da na Abubakar? Ko ka san makaruhi a cikin alola? Ce ni ban wannan, ku tafi ku je ku yi karatu. Ku ne wanda ake bubbuga wa littattafai, bugun Misra, bugun Zaria, bugun kaza. Mu ba wannan ne karatunmu ba. To kai wanne ne karatun ka? Yace ni annabin na gani gashi a gabana yayi alola. To yadda ya alolan nan ni ba ruwa na, abu kaza da i farilla ne ko sunna ko mustahabi, ni ban san wannan ba. Ya ku bambance wannan makaruhi ne, wannan sunna ce, wannan kaza kaza, ni mu ba ruwanmu da wannan. Saboda su kansu sahabbai kaga karatun su ba irin namu ba ne. Na irin namu ba ne mal. Su ba ruwansu da wannan. Su haka Allah ya halicce su, an hada musu komai. Tun daga manzon Allah tare da su. Alayhi salatu wassalam.
وجمهور الفقهاء على ذلك من أصحاب مالك والشافعي وأبي حنيفة.
Jamhurin fuqahawu suna kan wannan na daga sahabban Imam Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa. Su kuma zuwan waɗannan fuqaha'un ishara ce zuwa ƙarfin jalalar shugaba da izo duniya kuma izo da irin wannan ayar. Yanzu Imamu Maliku aikinsu a ɗauko zancen shugaba, a ɗauke shi, a fitar da hukunce-hukunce, a fitar da maganganu iri-iri da abin da aka fahimta, abin da aka tato daga hadisan manzon Allah. Duk duniya ba wanda yake da wannan sai annabi. Shine wanda aka haɗa shi da wayannan sahabbai su ce mu mun ga manzon Allah yayi kaza. To kun ga yayi kaza, eh, to ya kuka me ya faɗa san da ice kaza din? Ka san za a ce manzon Allah ya hana a yi kaza. To su Imamu za su ce to da wace kalmar ya hana, a nemo mana ita. Tunda ai ba shine shugaban ya ce na har Rasulullahi an kaza ba. Ai manzo Allah ya hana kaza ko yayi umarni ai kaza, sai a ce ina sahabin da yake gurin aka yi maganar, ya ba mu lafazan da aka hana din da su, ko ya ba mu lafazan da aka yi umarnin da su, don mu auna su mu ga umarnin na wajibi ne ko ba na wajibi ba ne. Wannan sai annabi Muhammad. Wannan duk wannan zantuka da kake gani ishara ce zuwa matsayi da mu'jiza da martaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
من غير التزام قرينة بل مطلقا عند بعضهم.
Ba sai Allah zamci karina ba, a ce an gano kaza, ba shine aikin waɗanda suka tafi da ya ce a tafi Banu Quraiza ba. Ka duba fa irin jinajinan da suka dawo. Yace a tashi a tafi Banu Quraiza, a je a yi la'asar a can. Ka ji abin da malam da suka kama hanya ana tafiya, la'asar na shiga suka ce a tsaya a yi la'asar. Suka ce a ba haka ya ce ba, cewa i mu tafi Banu Quraiza ne sallah can. Kar kuma fa ka manta su suke karanta a gaban su aka saukar da inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wallahi suka ce wallahi ko an faɗa ka wallahi tunda ya ce a can za mu sallah wallahi sai mun je. To ayan kan mu je lokacin ta ya fita, to ko gobe ne sai ma yi gobe. Domin ga abin da shugaban ya faɗa, mu abin da ya faɗa shi za mu. Sauran suka ce a'a, abin da yake nufi mai sauri mu tafi, kar mu tsaya. Amma abin da yake nufi tun da wannan ka'ida tana nan, in lokacin sallah yayi a tsaya ayi sallah, to bismillah ku tsaye da sahu sai kun mu mun tafi. Suka tafi. Magariba ta zo ita ma, to kina kallon la'asar ma ba mu yi ta ba balle ke ma ki dakata sai mun je tukunna. Sai tsakar dare suka je mal ke to ayi la'asar ɗin a nan. Saboda shari'u. In ka ji an ce shari'u manzon Allah yake nufi. Mai shiryawa.
Mai tabbatar da shari'a a bakinsa za a ji eh ko a'a. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وإن اختلفوا في حكم ذلك.
Ko da yake sun yi saɓani a cikin hukuncin haka, menene kaza, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza wajen biyayyar, wajibi ne ko mustahabbi ne ko kaza ko kaza. Eh to Allah ya saka wa alƙali yalda alheri. Nan fa duk kana jin ba a faɗi sunan shugaba ba fa ko ɗaya a nan. Karantowa yake, shimfiɗar da yake, an zo magana sai ya ce al'anbiya'u, annabawa, domin akwai abin da yake so in ya je gaba, a nan ne za a fara kawo zancen shugaba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ƙara mana son shugaba. Allah ƙara mana imani da shi. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za mu rabauta da tatacciyar ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu shu Allah Harazimi, Allah saka masa alheri, daddada masa rahama, Allah ba mu albarkacin sa, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwan mu wanda suke cewa mu musu addu'a a wannan halara, Allah ya biya musu bukatunsu. Waɗanda muka rasa suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Yan uwa wanda ake cikin hali na kuncin rayuwa, Allah ka kawo mana mafita, Allah kawo sauƙi, albarka shugaba alaihi salatu wassalam. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa dukan bukatunsa. Wannan zawiya tamu Allah ya kara mata albarka, Allah ya kara mata albarka. Yan uwanmu da muke tare da su a cikin wannan makaranta suna nisan duniya, duka inda suke Allah kai musu yadda, Allah kai musu alkhairi, Allah biya musu bukatunsu. Alhamdulillah. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.